Abubakar Sadiq mai kimanin shekara 29 da haihuwa, matashin ya tashi ne a maraici na rashin sanin asalin su wane ne iyayen shi, a inda ya fara bayyana mana cewa ya zama da wata mata 'yar ƙabilar Igbo mai suna Mrs. Eno, wadda aka fi sani da Maman Michael, a nan Kurmin Mashi, Kaduna, Layin Sarki. Bayan ta ritaya daga nan Kaduna, ta ɗauke shi ta kai shi can jihar su a Akwa Ibom, daga nan kuma ya ƙara dawowa jihar Neja, kuma ya dawo jihar Kaduna. A halin yanzu matashi Abubakar Sadiq mai shekaru 29 yana zama ne a garin Abuja. Babbar damuwar da ta fi damunsa a halin yanzu, bai san kowa nashi ba tun daga dangin mahaifinsa da mahaifiyarsa. Matashi Abubakar Sadiq a halin yanzu ya ce yana neman iyayensa ne domin ƙalubalen da yake fuskanta na rashin iyaye.
Eh, na zo nan saboda bincike in san iyayena, musamman mahaifiyata.
Wani zai ya ce kana neman iyayenka, musamman mahaifiyarka. Me ya faru ka rasa iyayenka? Wani labari kake da shi?
To, don farko dai ita mahaifiyana ba wai saninta na yi ba. Kuma wanda ta kula da ni lokacin da nake yaro sunanta Mrs. Enobasi, ta yi aiki a 44. An fi saninta a unguwa ɗin a Kurumashi da sunan Maman Michael. So ita ta rene ni tun ina ƙarami. So bayan zanga-zanga da aka yi na shekara 2000, sai ta tafi da ni zuwa garinsu a can Akwa Ibom. So da muka je can sai Allah ya mata rasuwa. Daga wurin nan mutanenta sai suka fara bani wahala da sauransu. Sai na koma na tashi ina yawo, ina kwana duk ina da na samu. To haka ɗin ne sai labari ya zo, na haɗu da wata, sai ta san jikan, sai ta kira jikan, sai jikan ta zo ta ɗauke ni daga garinsu ta dawo da ni zuwa Kaduna. To da ta dawo da ni zuwa Kaduna, sai ta kai ni wani, ita jikan Mrs. Eno ɗin ta kai ni wurin wani mutumi a barikin 44 Barrack. To shi mutumin ɗin yana ɗan rumfa ne. To da ya kai ni wurin mutumin, sai ina zama da shi, sai kan yawo da yara da suke cikin bariki. To haka haka ne sai na zo ina yawo, sai ina bin titi dai ina yawo da sauransu. To baran iya faɗi adadin shekarun ba, sai na shekaran sai na haɗu da wani, sai ya ce nuna min tashan jirgin ƙasa. Sai na nuna mai, sai can zai ce, sai ya zo ya ce to in zo in raka shi. Sai na ce mai zuwa ina, sai ya ce min zuwa Minna, Niger State. Sai na tambaye shi to wa ya sani a Minna? Sai ya ce yana da kawu. Sai muka shiga jirgi muka yi ɗani daga nan Kaduna zuwa Minna kenan. So da muka isa Minna sai na tambaye shi to kai ina kawunka? Sai ya ce min ai bai da kawu. To daga wurin sai muka fara kwana a tashan jirgin. Sa ƙarƙashin gada ne akwai sauran mutane, yara, manya. Sai muna kwana wurin, muna taimakon mutane da kayayyaki in jirgi ya sauko. Kuma ran Asabar ana cin gwadabe, kasuwan gwadabe. To haka dai muke ta rayuwa ta wurin. Sai aka zo aka kwashe kasuwan gwadabe ɗin aka mayar da shi wani wuri can daban. To wurin ina da nisa kuma lokacin nan kan ni yaro ne. Sai na ce mai gaskiya ni baran iya zuwa wurin ba. To rabuwana da shi kenan. To daga wurin nan sai ni na tashi na fara shiga kasuwa, ana ce mai Kure Market a Minna kenan. To Kure Market ɗin da ƙarƙashin gada a Mobil a Minna ba wai nisa ba ne. Sai na fara zuwa ina yawo ina taimakon mutane da kayayyakin su, fitar da su zuwa kasuwa, ina sayar da leda da sauransu. In yamma ya yi sai in nema tebur da ke bakin kasuwa, shagunan da suke bakin kasuwa da ba wai ciki suke ba, sai in nema wuri sai in kwanta. In gari ya waye sai in ci gaba da rayuwa. To haka nake yi, sai wata rana bayan kwanciya na ba da daɗewa ba sai 'yan sanda suka zo da motansu suka kunna wutansu. Sai suka gan ɗan yaro ne, sai suka tambaye ni mai sunana. Sai na ce musu sunana Michael. Sai suka ce ina iyayenka? Sai na ce musu ban da iyaye ko kuma ban san ina iyayena suke ba. Sai suka kai ni station, sai suka tambaye ni, sai na ce musu ni daga Kurmashi ne a Kaduna. Suka ce in suka zo da ni zan sani, zan iya kawo su wurin da nake, sai na ce eh. To aka muka yi, sai ɗan sanda ya biyo ni muka zo Kurmashi, sai muka je nan Kurmashi police station. Daga wurin sai police ɗin Kurmashi sake bin mu, sai na zo da su anguwar layin Sarki. Na kai su cikin gidan, sai aka ce ai Maman Michael ta daɗe da mutuwa, jikokinta guda biyu ba san ina suke ba. To daga haka ne shi ɗan sanda ɗin sai ya ɗauke ni, sai ya mayar da ni zuwa Minna. So daga Minna kenan sai aka kai ni Ministry of Women Affairs and Social Development. Daga wurin sai aka kai ni orphanage home na Minna. To ina ji a shekaran 2003 kenan aka kai ni. To daga wurin ne da aka kai ni sai na tsinta na ga yara irina da sauransu. So daga wurin ne sai na zo na canja, aka canja min suna daga Michael zuwa Abubakar Sadiq da nake amfani da shi yanzu.
Masu kallonmu da sauraronmu, za ku biyo mu a shiri na gaba inda za ku ji yadda ya ƙara mana bayani a guraren da ya zauna da kuma ƙalubalen da ya fuskanta shi matashi Abubakar Sadiq da yake neman iyayensa.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.